Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki, ci gaban Rumfar Bayi, kashi na 15, wanda marubuciya Afra Bayi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarasawa ya yi inda take a tsaye ya ce, "Kin yi kyau sosai Fulani na." Ta ɗago suka kalli junansu. Murmushi ta yi masa ta ce, "Na gode Yarima." Ya kamo hannunta yana zama a kan gadonta. Ta zauna ita ma a natse a gefen shi, ya shiga kallonta kamar ya samu TV. Ta ɗago ta kalle shi, jin ya yi shiru bai ce komai ba, sai ganinsa ta yi yana ta zuba mata kallo. Murmushi ta yi ta ce, "Wannan kallon fa?" Ya ce, "Kin yi min kyau ne, ina son ki sosai Rumana." Ji ta wani irin sanyi a cikin zuciyarta, ya shafa gefen fuskarta ya ce, "Ki faɗa min, ke ma kina so na?" Kunya ce ta rufe ta, ta sa hannu ta kulle fuskarta a kunyace ya ce, "Ki faɗa min kin ji?" Ya yi maganar a shagwaɓe. Ta gyaɗa masa kai, ya ji daɗi sosai a cikin zuciyarsa, sannan ya jawo ta zuwa jikinsa ya rungume ta. Ta shaƙi ƙamshinsa tana jin son sa na zagaye gaɓoɓin jikinta. Saraki ya raɗa mata a kunne, "Ina fatan kin shirya amsar soyayyata a yau ɗin nan." Kunya ce ta sake rufe ta, ta rasa me za ta ce mishi. Dogon gashinta ne ya janye daga kan wuyanta, sannan ya sumbaci wuyanta yana shaƙar ƙamshi. Rumana ta rumtse ido, da saurinta ya ɗago da fuskarta yana kallon jajayen leɓɓanta. Cikin ƙwarewa ne yake ta nuna mata kalar soyayyar da yake yi mata a cikin ransa. A wannan daren dai sai da suka ba wa junansu farin ciki, inda ya mai da ita cikakkiyar budurwa. A hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke su a kan kyakkyawar fuskar Rumana da ke manne a ƙirjinsa tana shan barcin gajiya. Wani irin farin ciki ne da annashuwa ya tsinci kansa a ciki. Sumba ya kai mata a goshi yana shi mata albarka bila adadin. Tabbas ya yi dace da mata ta gari, kuma ya jinjina wa mahaifiyarsa da ta yi masa wannan zaɓin. Ya lumshe ido ya buɗe yana jin sa a cikin nishaɗi. Dole ne kuwa ya rama mata dukkan wani wulaƙanci da tozarci da aka yi mata a sanadiyyarsa. A hankali ne ya janye daga jikinta, sannan ya sauko daga kan gadon ya sauko ƙasa. Alkyabbarsa kawai ya ɗora a jikinsa, sannan ya leƙo waje ya tarar da Cigari a zaune, shi ma zuwansa kenan sashen. Cigari ya saurin miƙewa ya je wajen shi, "Barka da safiya ranka shi daɗe." Saraki ya amsa masa da, "Yauwa Cigari, ka je can rumfar bayi ka yi min kiran Jakadiya da uwar soro da Hanne su zo don taimakawa Gimbiya Rumana kamar yadda al'adar masarautar nan take." Cigari ya jinjina kai yana murmushi ƙasa-ƙasa don ya fahimci komai ubangidan nasa yake nufi. Ya juya cikin sauri ya fice, Saraki ya dawo cikin ɗakin ya zauna a gefen gado, sannan ya gyara mata kwanciyarta ya shige banɗakin nata. Wanka ya fito ya mai da kayansa, sannan ya yi sallah yana sake yi musu addu'ar samun zaman lafiya da ƙaunar junansu. Sallamar su Jakadiya ya ji a waje, ya miƙe yana sake kallonta daga can kan gadon inda take kwance. Murmushi ya saki kafin ya fice daga ɗakin cike da gajiya. Jikinta duk ya yi tsami, ta buɗe idanuwanta a hankali. Sai ganin fuskokin da bata yi tsammanin gani a wannan lokacin ba ta yi. Ta miƙe zaune tana matsa bakinta. Jakadiya ta saki guda tana zuba Rumana albarka.
Uwar soro ta amshe tana nan suka yi mata waƙar al'ada suna tafi, bayi na take musu baya suna musu amshi. Hanna murmushi ta yi kawai ta ƙaraso ta nannaɗe Rumana a cikin zani ta ɗauke ta kamar jaririya ta yi banɗaki da ita. Kunya sosai ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki take ji. Idanuwanta a kulle ruf har suka shige banɗakin. Jakadiya ta ɗauke zanin gadon ta yi waje. Hanna kuma cikin bahon ruwan zafi ta saka Rumana. Rumana kunya sai cewa take yi, "Inna Hanne, ki bari zan yi da kaina." Hanne ta yi murmushi don a yanzu ta tabbata Yarima Saraki yana matuƙar son Rumana. Don ba kowace mace ba ce a cikin gidan sarauta take samun irin wannan kulawar ta musamman. Wanka sosai Rumana ta sha har mamaki take yi, wai haka ake yi wa yaran sarauta, lallai wannan mulki har ina. Suna fitowa Lantana da wasu bayi sun gama shirya mata kayan mayuka masu ƙamshi da amfani a jiki. Gimbiya Juwairiya kuwa labari har ya je mata, ta yi murna sosai kuma ta ji daɗi. Ɗanta ya samu farin cikinsa. Tana zaune tare da Jawahir da Batul sai ga shi ya yi sallama ya shigo cikin cike da nutsuwarsa. Fuskar nan kamar gonar auduga sai wani ƙyallin angwancewa yake yi, kai ka ce ba Yarima Sarakin da muka sani ba ne. Ita kanta Juwairiya sai da ta yi mamaki don yana shigowa ya ce da ita, "Umma, barka da safiya." Jawahir da Batul suka saki baki ganin ya zauna kusa da umman shi yana neman rungume ta. Jawahir ta saki murmushi tana rungume. Juwairiya ta saki murmushi tana rungume ɗan nata cike da farin ciki ya ce, "Umma, na gode sosai." Ta shafa kansa tana cewa, "Allah za ka gode wa Yarima, sannan ka yi ƙoƙari ka faranta wa matarka rai, kana ji na?" Ya gyaɗa kai yana murmushi. Jawahir ta ce, "A lallai sai an zama an zurma da yawa." Ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Umma, wallahi yaran nan sun isa aure su ma." Batul ta maƙe kafaɗa, "Ni dai ban isa ba." Saraki ya banka mata rara ke ɗin. Umma ta yi dariya, "Kai ma ka san halin mahaifin naku ai. Sai lokacin da ya samo musu mazajen tukunna a nan ne zai musu aure." Saraki ya kwashe da dariya, duk suka bi shi da kallo cike da mamaki. Halimatu a fusace ta shigo sashen Maryuda. A wannan lokacin kuwa Maryuda na cikin wani yanayi ne ita ma, don Sadauki gaba ɗaya ya ƙaurace mata sanadiyyar yawan zancen Saraki da take yi mishi. Kullum suka ɗan keɓe tsakaninsu sai ta faɗa mishi ya yi ƙoƙarin sace zuciyar mai martaba don ya mayar da shi magajinsa. Cewar ta ya fi Saraki cancanta ya zamo sarkin gobe. Waɗannan surutan da take yi ba ƙaramin ƙona masa rai suke yi ba. A baya ya yi tunanin yarinta ce kawai, amma a yanzu ya fara shakkar hakan. Shi ya sa ya ba ta lokaci don ya ga irin matakin da za ta ɗauka. Sallamar Halimatu cikin tsiwa ne ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Cikin firgici ta ɗago tana kallon ta cike da mamakin ganinta a wannan lokacin. Halimatu ta zube mata tana buga uban tagumi ta ce, "A zatona yaya Saraki ya daina kula wannan baiwar tasa ne har abada, amma ashe duk ne suke raina wayo. Ga shi can yanzu gaba ɗaya masarautar nan maganar irin soyayyar da yake yi mata ake yi. Ni dai kam na shiga uku." Maryuda ta ja tsaki, abin duniya ya fara yi mata yawa. Ta san ta tsani Rumana ne saboda Zailani da kuma irin wulaƙancin da ta yi mata a baya a matsayinta ta ɗiyar sarki. To amma yanzu tsanar me take mata wai? Ba su ko haɗa mijin ba ma. Wata zuciyar ta ce, "Hassadarta kike don mijinta ne zai zamo sarki ba naki ba." Take ta ji zuciyarta ta yi baƙi.
Ta ɗago tana kallon Halimatu ta ce, ki kwantar da hankalinki, tunda dai mun yi na arziki bai rabo da ita ba ai sai mu yi na tsiya ko? Halimatu ta ce, mai kike nufi? Maryuda ta ce, zo ki ji. Halimatu ta yi saurin matsowa kusa da ita, Maryuda ta yi mata raɗa a kunne. Duk suka saki murmushin gamsuwa da abin da ta faɗa mata. Kulawa sosai Rumana take samu don har kunya abin ma yake bata, gaba ɗaya ta kasa sakewa. Sai wani tarairayar ta ake yi tamkar wata ƙwai. Gimbiya Juwairiya ta aiko mata da kayan marmari masu armashi. Umma Zainabu kuwa Rashida ta aiko da wasu magunguna na kayan mata ta kawo mata. Umma Surayya kullum sai ta saka an yi mata farfesun kaji. Umma Khadija kuwa Fadila ta aiko da kunun gyaɗa mai kaurin gaske. Suna cikin fira da Rashida sai ga su Zinatu sun shigo tare da Batul. Rashida ta kalli Zinatu ta ce, kwana biyu Umma na ta cigiyarki. Zinatu ta taɓa baki, bacin wulaƙancin da yayanki ya min ai dole na yi muku hijira. Batul ta kwashe da dariya, masoyiyar ya Ibrahim, ashe kin iya fushi ke ma. Rashida ta ce, Allah sarki, to a yi masa haƙuri ko? Zinatu ta turo baki, shi da kansa zai bani haƙurin ba ke ba. Batul ta sake kwashewa da dariya, za ki kwa bushe in dai shi zai baki haƙuri. Rumana dai sauraron su kawai take yi amma hankalinta ya yi nisa a tunanin rabaran nata. Ko ya aka yi bai sake leƙowa duba ta ba oho. Kwatsam sai tsintar muryar Cigari ta yi ya yi sallama a waje, ta miƙe zumbur tana cewa, la Yarima ya zo. Gaba ɗaya 'yan matan suka bi ta da kallo baki buɗe, sai lokacin ta tuna da cewa ba ita kaɗai ba ce a cikin ɗakin. Ta rantsa ido cike da kunya kafin nan ta koma ta zauna a sanyaye. Batul ta ce, la matar yaya wannan irin zaƙewa haka? Zinatu ta ce, ke kuwa soyayya da daɗi mana. Rashida ta ce, to sai mu tashi dai mu tafi, kun san halin yayan namu. Ƙamshinsa ne ya fara shigowa cikin falon kafin shi kansa ya shigo cikin falon. Fuska nan tashi ɗauke da tsantsar murmushi ga fara'a ya shigo don ya ga fulanin tashi. Sai cin karo da 'yan matan ya ɗan ɗaura fuska kaɗan. Gaba ɗaya suka miƙe tsaye suna gaishe shi, ya amsa musu babu yabo babu fallasa kafin ya jira duk suka fice suna ƙunshe dariyarsu. Rumana kam ta kanta a ƙasa tana jin wata irin kunyar shi. Sai gani tai kawai ya zauna dab da ita har jikinsu yana gogar na juna. Ta sauke numfashi amma ba ta ɗago ba. Saraki ya ce, Fulani kin yi kyau, Allah ya yi miki albarka. Can cikin maƙoshinta ta amsa ya ce, ki faɗa min ko me kike so na yi miki, kowane abu kike so na mallaka miki. Ta ɗago suna haɗa ido da shi, ta ce, ka ƙwato wa abbana ‘yancinsa. Saraki ya ɗan jim don idan har ya ce zai saka kanshi cikin matsalar kes ɗin, wata masarautar zai iya jawo wa tasu masarautar wani baƙin jini. Ga shi kuwa mahaifinsa yana iya bakin ƙoƙarinsa don ganin sun zauna lafiya da kowace masarauta a Najeriya. Numfashi ya ja yana ƙurawa ƙwayar idonta ido ya ce, na miki alƙawari gobe kamar haka ina ƙasar Katsina insha Allah. Rumana ta saki wani irin murmushi mai cike da farin ciki. Ta rungume shi da sauri tana yi masa godiya ba adadi. Washegari tun da sassafe Yarima Saraki ya kammala shirinsa tsaf, sai sashen mahaifiyarsa ya fara zuwa ya gaishe ta da ita kafin nan kuma daga bisani ya fayyace mata dukkan labarin Rumana da kuma taimakon da yake shirin yi musu. Sosai hankalinta ya tashi jin abin da ya faru da Rumana da kuma iyayenta, ta tausaya musu sosai, lallai Allah zai yi musu sakayya. Don haka ma sai ta ƙara ƙarfafa wa Saraki gwiwa a kan ya je can Katsina don ya ji bakin zaren, ya nemi kuma taimakon Gimbiya Jalila Don ƙawarta ce sosai, sun taɓa haɗuwa da ita a can ƙasar Saudiyya shekarun da suka wuce. Mace ce mai kirki da kyautatawa mutane. Sosai Saraki ya ji daɗin yadda umman tasa ta goya mishi baya, rungume ta kawai ya yi yana yi mata godiya ba adadi. Sannan ya miƙe cike da ƙarfin gwiwarsa ya ce, "To Umma, sai ki yi wa mai martaba bayani. Don Allah, na tabbata bai tashi ba yanzu." Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu, zan zauna da shi anjima. Ka nemi jakadiya don ta baka lesussuka da za ka kai wa ita Gimbiya Jalila ɗin a matsayin tsaraba ko? Tunda ba daɗi baƙo ya zo hannu biyu." Saraki ya murmusa cike da alfahari da kuma gode wa Allah da ya mallaka masa uwa kamar ta. "To shi kenan Umma, na gode sosai," ta yi murmushi, "ka je, Allah ya tsare." Ya amsa da amin kafin nan ya fice. Yana fita daga sashen nata kai tsaye kuma ya yi sashen Sadauki. Duk da dai ya je ne kawai, amma zuciyarsa na gargaɗinsa ko dai ya ɓoye masa ne har sai ya dawo sannan ya sanar da shi komai. Amma kuma ya yarda da ɗan uwan nashi sosai don ba su da kowa, kuma kowa ya san yadda suke son junansu. Lokaci ɗaya ya shiga cikin sashensa ya tarar da bawansa a zaune waje, ya tambaye shi ko Sadauki na ciki. A nan ya kwana? Bawan ya ce da shi eh, yana nan ciki. Da sallama ya shiga, lokacin Sadauki na zaune yana shirya wa fitowar tasa kenan daga wanka. Hakanan tun da ya yi sallar asuba ya ji baccin ya ƙaurace idonsa. Ya yi mamakin ganin ɗan uwan nasa da sassafe. Kuma cikin shirinsa ya zo, ya ce, "Sai ina haka?" Saraki ya ƙaraso ciki yana cewa, "Katsina ta Dukku." Sadauki ya tsaya cak yana shafa man da ya tsaya shak da shafa man da yake yi yana kallon shi. "Lafiya za ka je Katsina ko Amale ya tura ka wani ɗaurin auren ne?" Saraki ya samu waje ya zauna kafin a nutse ya sanarwa da ɗan uwansa komai. Sadauki ya jinjina kai, "Allahu Akbar. Na tabbata akwai wata a ƙasa tabbas. Saboda daga jin labarin na san cewa sharri aka yi wa mahaifinta. Ka jira ni na gama kintsawa, ni ma sai mu je na yi maka rakiya ko?" Saraki ya ƙura masa ido, tabbas ɗan uwansa na matuƙar son shi. Sadauki ne ya dafa kafaɗar shi, "Ɗan uwa, ni ma fa Rumana tamkar ƙanwa take a wajena." Saraki ya saki murmushi, "To mun gode sosai, da ka gama shiryawa bari na je na yi mata sallama." Rumana na kwance a kan gadonta, ba bacci take yi ba, tunanin Saraki kawai take yi, sai zuba murmushi take kamar zararriya. Saraki zai je har Katsina don ya ƙwato wa iyayenta 'yancinsu. Murginawa ta yi a kan gado tana jin farin ciki sosai. Lallai ta more miji na gari. Kamar daga sama ne sai tsintar sallamarsa ta yi a can cikin falonta. Wani irin sauri ta yi ta miƙe tana kallon jikinta. ‘Yar shimi ce kawai ta saka, ga kuma gashin da ke a hargitse tunda ta yi sallar asuba take kwance. Tana tunanin ko wanka ma ba ta samu ta yi ba. Tana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon da saurinta sai gashi ya shigo, ta tsaya cak tana kallon shi. Ya ci uban gayunsa a cikin kayansa na alfarma da suka yi ɗas a jikin shi. Kana ganin shi ka ga ɗan sarauta. Ga kanshi nan sai baza yake, ya yi kyau sosai, ga ƙamshi. Kunya ce ta rufe ta sosai, Saraki ya saki murmushi dan ya gano kunyarsa take ji. Ƙarasawa ya yi kusa da ita yana cewa, "Ashe har kin tashi?" Ta gyaɗa masa kai sannan ta ce, "Barka da safiya Yarima." Ya bi ta da kallo kawai don ba ƙaramin burge shi ta ba, hannu ya sa kawai ya janyo ta zuwa jikinsa. Rumana ta shaƙi kamshinsa sannan ta yi lamo a ƙirjinsa. Saraki ya ɗago kanta a hankali yana janye dogon gashin ta gefe guda. Ya ce, "Ni na gama shiri, zan tafi yanzu." Ta ƙurawa ƙwayar idonsa ido tana jin son sa na ratsa ta. "Na gode sosai," kawai ta iya furtawa.
Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, Ban san zuwa kwana nawa ba ne zan yi, amma zan dawo, ina so ki kula min da kanki, kin ji? Ta gyaɗa masa kai a sanyaye kafin ta ce, insha Allah, kai ma haka. Ya gyaɗa kai sannan ya sake rungume ta. Sai ƙarfe 4 na yamma suka samu shiga cikin ƙasar ta Katsina, kai tsaye babban masarautar Katsina suka nufa, a can suka nemi ganin Gimbiya Jalila. Bayan sun ɗan sha jira na wani lokaci sai ga jakadiya ta zo ta tafi da su can sashen nata. Babban sashe ne da ya sha tarin gargajiya mai kyau da tsada tsarin. Gimbiya Jalila ta tare su cikin kyautatawa tunda sun sanarwa jakadiya cewa daga ƙasar Daura suke. Ta gabatar musu da abinci na alfarma sosai suka ci suka sha kafin nan suka samu suka gaishe ta. Ta amsa musu cike da fara'arta tana sha'awar su saboda 'yan biyu ne. A nan kuwa babu ɓata lokaci suka sanar da ita zuwansu ƙasar. Gimbiya Jalila ta ja numfashi sannan ita ma kam ta daɗe tana fama da wannan damuwar. Ta tabbata Sambo Garzali ba zai taɓa aikata abin da aka ce ya yi ba. Sai da ta ji daɗi da Rumana ta faɗa a hannun kirki. Don ta zauna da Gimbiya Juwairiya kuma ta yaba da hankalinta, mace ce mai tausayi da kuma kyautatawa. Saraki ya katse mata tunaninta da cewa, Umma, zan iya ganin mahaifin nata? Don dole ne sai mun yi magana da shi don sanin ta inda za mu fara. Gimbiya Jalila ta ce, a babu damuwa, bari na saka a kira su su duka ma har da mahaifiyarta, ai duk suna nan. Ai kuwa babu ɓata lokaci ta saka jakadiya ta je ta yi musu kiransu. Suna nan zaune Saraki da Sadauki suna cikin tattaunawa da Gimbiya Jalila sai ga sallamarsu. Sambo Garzali wato mahaifin Rumana kenan sai kuma mahaifiyarta suka shigo ciki a natse, duk da ka kalle su za ka san suna cikin damuwa saboda tsabar ramewar da suka yi. Saraki ya miƙe da sauri haka ma Sadauki suka ƙarasa wajen Sambo suka miƙa masa hannu cike da girmamawa. Sheƙeƙe ya yi ta kallon su, banda mamakin ganin irin girmamawar da suka yi mishi ba a matsayinsa na bawa. A'a, har ma da tsabar kamar su ɗaya abin ya burge shi, ga kuma kyawu da suke da shi. Kallon Gimbiya Jalila ya yi kansa a ɗaure. Su waye waɗannan ne, Gimbiya? Masha Allah, ko baƙi kika yi ne haka ba mu sani ba. Gimbiya Jalila ta yi murmushi sannan ta nuna masa Saraki ta ce, sirikinka ne fa Malam Sambo. Ya saki baki yana kallon ta da tsabar mamaki. Sirikina kuma Gimbiya? Saraki ya ƙarasa wajen Umma Rumana ya duƙa har ƙasa ya gaishe ta. Ita ma dai ɗin dai kallonsa kawai take yi da tsabar mamaki. Gimbiya Jalila ganin yadda suke cikin mamaki da yawa sai ta ce su zauna tana da magana da su. Zama suka yi, Gimbiya Jalila ta ba wa Saraki izinin faɗa musu komai kamar yadda suka sanar da ita ita ma. Ai kuwa a nutse ya sanar musu da komai, bai ɓoye musu ba har ciwon nashi ma. Sannan ya kuma kwantar musu da hankali akan Rumana na nan lafiya ƙalau, ta ce ma a gaishe da su. Kuka sosai suke yi suna gode wa Allah da ya tseratar da ɗiyarsu sannan ya ba ta Yarima Saraki a matsayin mijinta. Tabbas su kuwa ba su da abin da cewa sai hamdala ga Allah. Sadauki ne ya ja numfashi sannan ya kalli Sambo ya ce, don Allah baba, zuwa gobe. Muna so ka sanar da mu dukkan abin da ka sani akan zargin da ake yi maka. Insha Allahu za mu taimaka muku don gano gaskiya al'amarin. Sambo ba ƙaramin murna ya yi ba, don haka ya yi alƙawarin fayyace musu kamar yadda ya sani. An kai su can sashen baƙi, a nan suka kwana har zuwa safiya. Saraki ya saka cigari a kan ya je ya yi musu kiran Sambo domin su yi maganar da za su yi da shi. Sambo ya shigo cikin sashen nasu yana ta zara idanu ganin su su biyu, sai ma ya kasa gane Wane ne surukin nasa a cikinsu. Sadauki ne ya saurin gaishe da shi yana cewa, "Baba, ga surukin naka can, ka san shi. Ka san shi dunkum ne, baya magana." Saraki ya harare shi kafin nan ya gaida Sambo a natse. Sambo ya murmushi yana matuƙar son nutsuwar Saraki, yaron ya kwanta masa. Zama ya yi ya shiga zayyane musu duk abin da ya faru. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yarima Saraki, ci gaban Rumfar Bayi, wanda marubuciya Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Kar ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kodayaushe. Ga waɗanda tuntuni sun danna mana subscribe, kada su manta da danna mana like da kuma yi mana comment. Mun gode sosai da sosai, Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma bisalam, mu sha ruwa lafiya.